Ka an sa alayenka da duka sahabbanka. Assalamu alaika ya mafakar mafaka, godiya na zoyi da tuba a gare ka. Abuwan mai tsarki ga na sa a gabanka, abuwan mai girma gaban za a gabanka, abuwan zaɓaɓɓe gaba da gurbi gabanka, abuwan mai kamshi ga wari a gabanka, abuwan mai haske ga duhu a gabanka, abuwan ya mai rai ga gawa a gabanka, abuwan ya jinji ga kurma a gabanka, abuwan ya mai gani ga makaho gabanka, abuwan ya tuba ga zunubi a gabanka, abuwan ya ilimi ga jahilci gabanka, abuwan mai sutura ga matsiraici gabanka. Ubantaccen nan ne ke neman yardarka, buƙata ta kullum kaɗai bar na asanka, da babana sidi jini daɗi kanka, da duka mahaifana ka samu adamanka. Baba Sharif ya annabi kara mai kaunarka, shine ke kawo ni kullum na ziyarce ka, ya ce in gaishe ka in kuma in gaishe ka, ya ce ba shi da kowa da kai ɗaya mafaka, yana roƙon ka riƙe shi ɗaka da hannunka, sannan kai mashi baiwar wafati a Madina.
Allah daɗi ga gaban manzona.
Rayuwa mai daɗi ai sai a Madina, bauta a nishaɗi ai sai a Madina, gari na abinci ai sai Madina, garin karamci ai sai Madina, garin sassauci ai sai Madina, garin cire kunci ai sai Madina, yaya takaici ai sai Madina, aljanna miraran ai sai Madina.
Wayo Allah daɗi ga gaban manzona.
Wayo Allah daɗi ga gaban manzona, wayo Allah daɗi ga gaban gatana, wayo Allah daɗi ga gaban yancina, ga gaban faharina, ga gaban fatana, ga gaban dokina, ga gaban nemana, ga gaban samuna na samu a Madina. Bai zance da ba aiki irin wannan gata, na san ba dan shi ba makoma ta auta, sai dai so aka yi ni a jeri da halitta, sannan a halittar ma musulmi jira bauta, kana a musulmin ma masoyin manzo na.
Wayo Allah daɗi ga gaban manzona.
Wayo Allah daɗi ga ni gaban maulana, ba kuma a mafarki ba a akuga na batuna, a farke da jikina da ruhi a Madina, duke gaban shabaki da tsantsar da dabina, ina morewa ta da kallon manzona.
Wayo Allah daɗi ga gaban manzona.
Ina jin wani daɗi da zauki a jikina, ga natsuwa da nishaɗi suna lulluɓa raina, ga wani sanyin annabi na dukan gabaina, ga wani kamshin daɗi na ta shiga hancina, ga wani haske na daban na ta gizo a idona. Bakunci da takaici domin bana duniya, ina ga aljanna a lambun soyayya, ta mai girma da isa dalilin kulliya, wato manzan Allah da ba a wa ƙarya, ku koma wa karatu ku gano zance na.
Wayo Allah daɗi ga gaban manzona.
Ina duba haguna ga mumbarin manzona, ga kuma rauda tsakiya ma'ana aljanna. Ina duba gabana shabakin maulana, ina duba taka a gefen manzona, sayyidina Sadiku da Faruku da mana.
Wayo Allah daɗi ga gaban manzona.
Gaba ɗaya na rikice na rasa me zan furta, daɗin ya wuce daɗi komai ma na manta, bukatun sun narke sun yi gamo da rabauta, wanda ya je na san za ya ganganta faɗata, wanda kwa dubai je ba Allah kai shi Madina. Amin. Wani waje ne malamin haɗaɗɗe mai ƙaye, duk birnin ɗan birni da mai jinya waye, daren tsaye baka fara ga ya mai kowaye, sai ya zamba gidaje cikakken ɗan ƙauye, inda ya kura wanka ne malam je ka Madina.
Wayo Allah daɗi ga gaban manzona.
Adan gunna daban ne, tsarin gunna daban ne, shirin gunna daban ne, ƙofofin na daban ne, ta ko'ina duk kwalle, mashigar ta daban ne, mafitar ta daban ne, wajen gunna daban ne, cikin gunna daban ne, saman gunna daban ne, kasan gunna daban ne, hasken gunna daban ne, kamshin gunna daban ne, natsuwar gunna daban ne, kudurin na daban ne, kwarjinin na daban ne, ginin gunna daban ne, duk bangon shi ado ne, cikin shi rubutu ne, rubutun na daban ne, sunayen annabi ne, sufofin annabi ne, kirarin annabi ne, duk duniya shi ɗaya ne, babu kamar shi ku gane, masallacin Annabi ne, gane gidan annabi ne, makwancin annabi ne, a daban na daban ne, ko lahira na daban ne, mazaunin maulana.
Wayo Allah daɗi ga gaban manzona.
Gurin Da wannan zahir din zan na ce ma wani, da wannan mafaɗin har zan saurari wani, da wannan annabin wai za a ce mun da wani. Take anan sai kwalla su dinga zubo umani, ruhi na da kuna ina ƙara tunani. Shehunan ƙasa ta sun zo nan kafin ni, malaman cikin ta du sun zo kafin ni. Me yasa ba su faɗa tun da sun zo sun gani? Gani ba da zato ba, gani ne na yaƙini. Tun manta da ma'aiki suna nuni da wani, ta shehunan su suke sun bar ɗan adanani. Suna cewa duniya ta dogara wai da wani, ba manzan Allah ba, hakan fa suke nuni. Batun nan ƙarya ne, annabi ɗaya ne ku sani, shi ɗaya ne ya cike duniya ba kaulani. Ziyarar mu ga annabu ba ta da amfani, karatun mu a annabu ba shi da amfani, halittar mu da rayuwar mu ba su da amfani, inda har muna ɓoye buwayar manzo na. Bana tsoron kowa kan haƙin sayyidina, ko mutuwa ko ɗauri sai na faɗi maulana, sai na zantar ko da a nan zan rasa raina. Na san dai na sauke haƙin annabi kaina, in kuma har na ɓoye na in ci manzona.
Wayo Allah daɗi gani gaban manzona.
In ku ba ku gani ba, ni na gani da idona, na kuma ji shi a ruhi yana shega baina. Dan haka ni ga nauɗe ji yau ne ko ta ina, menene uzuri na gun Allah sarki na, ya nuna in ɓoye lallai na ci amana.
Wayo Allah daɗi gani gaban manzona.
Hadisin annabi ne a hajjin ban kwana, ya ce ku isarwa wanda bai nan zance na. Sannan a wani hadisin nan ma dai ya nuna, ku isar daga guna ko aya ɗaya mutuna, wanda ya je ya ɓoye mu canza mai suna. Allah ga kuka na ina da kawowa, dan girman manzanka ka horewa kowa, ya je ya gano shi ba abin da nake kwarwa, ya san lalle bayan ma'aiki ba kowa, su gane yaudarar su ake yi dan su kuna.
Wayo Allah daɗi gani gaban manzona.
Na gode wa Allah da yardar shi na tsara, idan kai maku zafi sai in ce Allah ƙara, ba zan sassauta ba zan yi ta yi in ƙara, ba zan ɓoye maku ba soyayya ta ƙarara, za na fito in ta faɗin gwani na wanzo na sallallahu alaihi.